Nijar za ta dakatar da hulɗa tsakaninta da ƙungiyar ƙasashen renon Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. A yau labaran namu za ku ji cewa ƙasar Nijar ta dakatar da hulɗa tsakaninta da ƙungiyar ƙasashen renon Faransa. Sojojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar sun dakatar da dukkanin wata hulɗa tsakaninsu da ƙungiyar ƙasashen renon Faransa da kuma waɗanda suke amfani da harshen Faransa, wato OIF. Yayin sanar da ɗaukar matakin, gwamnatin sojin Nijar ta bayyana cewar Faransa ta daɗe tana amfani da ƙungiyar ta Francophone Nation, wadda tuni ta ƙunshi ƙasashe 88, wajen kare muradunta na son kai. Tun a makon jiya Francophone Nation OIF ta dakatar da Nijar daga cikinta gabanin irin matakan da ƙasar ta ɗauka a wannan makon. Matakin Nijar ɗin ya zo ne yayin kwanakin bayan da sojojin suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli, suka kammala katse alaƙarsu da tsohuwar uwargidansu, wato Faransa, wadda ta yi musu mulkin mallaka ta hanyar korar dukkanin dakaru da baya da ta girke a ƙasar domin taimakawa yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Yayin sanar da ɗaukar matakin, gwamnatin sojin Nijar ta bayyana cewa Faransa ta daɗe tana amfani da ƙungiyar ta Francophone Nation, wadda ta ƙunshi ƙasashe 88, wajen kare muradunta na son kai. Tun a makon jiya Francophone Nation OIF ta dakatar da Nijar daga cikinta gabanin irin matakin da ƙasar ta ɗauka a wannan makon. Matakin Nijar ɗin ya zo ne 'yan kwanaki bayan da sojojin suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli, suka kammala katse alaƙarsu da tsohuwar uwargijiyar tasu, wato Faransa, wadda ta yi musu mulkin mallaka ta hanyar korar dukkanin dakarun a baya ƙasar ta girke domin taimakawa yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Babban maƙasudin kafuwar ƙungiyar OIF dai shi ne bunƙasa ci gaban harshen Faransanci, samar da zaman lafiya da kafuwar dimokuraɗiyya da bunƙasa ilimi da kuma raya ƙasashen renon Faransa. Sai dai cikin sanarwar baya-bayan nan da ta fitar, gwamnatin sojin Nijar ta buƙaci al'ummar Afirka da su yi watsi da yin biyayya ga 'yan mulkin mallaka, su kuma koma kishin yadda rayuka ko harsunansu kamar yadda suka gabata ya yi za su suma ɗore. Domin ci gaba da rena yaren da ba naka ba babu wata hujja balle makama. Wanda suka bayyana cewa ƙasashe irin waɗannan na mulkin mallaka babu wani yare da za su ma sama da nasu. To don me kai ba za ka tashi ka raya naka yaren ba? Wannan ce ta sa mu ma dole za mu raya harsunanmu wanda muka gada, irin Hausa da Fulatanci da kuma Buzanci da kuma Larabci wanda ake yin su a harshen Afirka, da Swahili da Inyamuranci da Yarbanci da duk wani yare wanda na gadon Afirka ne. Ya kamata da 'yan Zulu da 'yan sauran yarurruka su tashi su reni yarensu domin ɗorewar tattalin arzikinsu da kuma samar da kuɗaɗen shiga. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.